للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na shirin Alkur'ani Albayyinat, a inda a ciki ake karanta ayoyin Alkur'ani, ake zakulo ma'anoni wanda za a yi aiki da su da wanda kuma za a yi tintintini a cikinsu, a yi tadabburinsu domin a ƙara kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara fahimtar wannan Alkur'ani, a ƙara riko da wannan addini. Kamar kullum a cikin wannan shiri muna tare da manya-manyan malamai waɗanda suke gabatar da wannan shirin. A hannun dama na gaba ɗaya akwai Sheikh Malam Amin Ibrahim Daurawa, sannan kuma akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda duk gaba ɗaya a tattara za mu taru mu karanta wannan ayoyi. Muna nan a shafi na 8 a cikin wannan sura ta Suratul Baqara, idan mutum ya zamanto yana amfani da Ƙur'ani bugun Madina. Kuma a shirye-shirye da suka gabata an ga cewa malamai sun yi bayani sosai a bisa ni'imomi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana ya yi wa Banu Isra'ila, domin a tunatar da su abin da aka yi musu da kuma girmamawa da aka yi musu, wanda wannan girmamawa da ni'imomi ya kamata ya sanya su su riƙe Allah, riƙewar da ya kamata su yi riƙo da shari'ar Allah, su bi shari'ar Allah, kuma su yi imani da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda dukkan waɗannan abubuwan sanannu ne kuma suna sane da su. Waɗannan ni'imomi da aka zubo musu, an zubo musu ne a bayyana musu, a tunatar da su domin kar su shiga cikin butulci. Wanda ya shiga cikin butulcewa Allah subhanahu wata'ala, wannan al'amarinsa ba zai kyau ba. Idan yana ƙololuwar daraja, to zai zamanto shine ƙarshen daraja a yanayin yadda zai samu kansa, domin ya san gaskiya ya take, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya fushi da shi. An bayyana ni'imomi ɗai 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 ɗai, tun daga ni'imar tserar da su da Ubangiji subhanahu wata'ala ya daga Fir'auna, yadda yake yanka ‘ya'yayensu maza ya rayar da mata, har izuwa inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu ni'ima suka zaɓi mutum 70 wanda suka je suka gana da Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma dai a nan ma sai ya zamanto sun yi shishigi, suka nemi su ga Allah subhanahu wata'ala ƙuru-ƙuru, wanda tsawa ta ɗauke su, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya sake raya su domin su zamanto shaida akan abin da suka gani. Za mu ci gaba da bayyana waɗannan ni'imomin, an bayyana guda 6. Yanzu za mu tashi inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana daga cikin ni'imarsa a gare su cewa ya sanya musu rumfa na girgije wanda ya zamanto yake kare su daga rana, sannan kuma ya saukar musu da darba da kuma tsuntsu na salwa wanda suke ci ba tare da sun zamanto sun yi wahala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a cikin irin wannan ne ya ce ku ci daga cikin daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, amma ba su kasance sun zalunci kowa ba sai kawunansu, sun zalunci kowa ba sai kawunansu. Wannan ayar ta 47, ko in ce tun daga aya ta 55 har zuwa ta 57, za mu sake duba zuwa ga waɗannan ayoyin. Ba zan fara da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Allah ta'ala ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan na tashe ku bayan mutuwanku domin ku yi godiya. Idan muka kula ayar da ke bin wannan, sun nemi su ga Allah ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu tsawa, sakamakon tsawon suka mutu. Kuma anan Musa ya roƙi Allah ya tashe su, kuma Allah ya tashe su. An musanya musu ganin Allah da wani abu babba wanda zai faru ranar alkiyama, shine mutuwa bayan wato tashi bayan mutuwa, wanda da yawa waɗanda suke ƙin yadda da Allah, ginshiƙan ƙin yadda su da Allah wato guda biyu ne. Na farko, ba su ga Allah ba. Na biyu, sai su ce ya za a tashi bayan an mutu. Wannan shine ginshiƙan kafircinsu. To so a nan Allah ya goge musu ɗaya, shine ya nuna musu cewa za a mutu a tashi, wanda wannan yana daga cikin ginshiƙan imani. Zaka ji in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in ka yadda da Allah, ka yadda da ranar lahira. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke saita rayuwar mutum. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ta kawo su a matsayin sharaɗi: wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kyautata wa maƙocinsa, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kyautata wa maƙocinsa ko baƙonsa da makamantansu. In kuntum tu'minuna bil yawmil akhir. To kaga imani da Allah shine ga abubuwa nan da ke nuna musu ƙudura Allah wanda Annabi Musa ya zo da su. Daga ciki akwai wato sun ji maganar Allah. Sannan na biyu kuma sun nemi su ga Allah ƙuru-ƙuru. Abin da yasa Allah ta'ala bai yadda a gan shi ƙuru-ƙuru ba, saboda ba za a gan shi a duniya ba. Don Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai yayi wa Allah irin wannan tambayar da Banu Isra'ila suka yi wa Allah. Kuma kaga amsar da Allah ya bawa Annabi Musa, tunda shi annabin Allah ne, ya san Allah, shi yayi tambayan ne ta wato ta ɓangaren annabta, su kuma sun yi ne ta ɓangaren ko ba'a da izgili. Shi sa Allah ya ce innaka lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam shi ma mutanensa sun ce za su ga Allah, shi ma ya ce zai ga Allah. Amma amsar da aka ba su ta bambanta. Ta Annabi Musa shi su ma afaqa falamma afaqa, su ko mutuwa suka yi thumma ba'asnakum. Kaga wato amsa ta zama daban-daban, saboda tambaya Annabi Musa daban, irin tasu tambayar ta zo daban. Shi yasa Allah ta'ala ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Sai kuma sai yake cewa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ya na tuba Allah zuwa gare ka, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. To sana abu na biyu, sai Allah ta'ala ya musu wasu manyan ni'imomi cewa wadhallalna alaikumul ghamama, na wato yi muku inuwa ko na yi muku rumfa daga rana, don sun kawo ƙarar zafin rana yana damunsu a lokacin. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah cewa ya yi musu inuwa da gamam. An ce gamam bambancinsa da sahab, shi wancan yana da kauri wanda zai sa gari ya yi duhu, shi ko wannan yana da ɗan shara-sharan da za a dinga samun haske, amma ko ba zai tare, wato zai tare rana amma ba zai hana haske ya iso ba. Saɓanin shi gamam wanda shi zai iya zama ya rufe saman gaba ɗaya ta yi duhu, tunda ana buƙatar haske. Sai Allah ya aiko musu da wato gamam wanda shine zai iya bada haske kuma ya bayar da rumfa. Wato sun amfana da abu biyu kenan, ya tare musu rana ko bai hana su samun haske ba. Sannan Allah ta'ala ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Makal waɗannan abubuwa guda biyu, abinci ne da abin sha. Shi yasa Allah ta'ala ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Almannu wassalwa wato abinci ne mafi daɗi da kuma abin sha mafi daɗi. Allah ta'ala yau Banu Isra'ila yake sakko musu shi daga sama. Amma da yake su ba samawi ba ne, su aradi ne. Yasa suka ce ud'u lana rabbaka yukhrijna mimma tunbitul ard.
Yukhrij lana.
Su duk abin da yake sama, wato da wahayi, dama suna rigima da wahayi, suna rigima da manzanni, suna rigima da duk wani abu da zo daga sama. Sai suka nemi a musanya musu ƙasa. Wato daga sama ake sauka musu da wannan abin na ni'imomi, sai suka nemi a musanya musu zuwa ƙasa.
Da na ƙasa.
Shi sa Allah ce wa anzalna, kaga saukarwa ce, alaikum manusura kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna. Allah ce ku ci daga daɗaɗan abubuwa da muka yi muku arzikin su.
Ashe duk abin da mutum zai ci a duniya arziki ne daga wajen Allah. Sawa'un ya same shi ne ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar gado, ko ta hanyar kyauta. Duk dai hanyoyin da musulunci ya tsara wanda sun kai 18 wanda mutum zai iya samun abu ta hanyar halal. To Allah ta'ala ya kira wannan cewa ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, ba wahala ba komai. Sai Allah ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimuna. Ashe duk abin da mutum zai aikata na laifi ko na sabo ba zai zama ya cutar da Allah ba, sai dai cutar da kansa. Kan mutum ya ɗauka cewa in yayi laifi ko ya aikata wani abu da bai dace ba ya cutar da Allah, ba Allah ya cutar ba, kansa ya cutar. Saboda haka waɗannan su ne ni'imomi guda biyu, cikon na wato 7 da na 8 cikin ni'imomin da Allah ya banu Isra'ila shine ya wadatar da su. An ce ma a lokacin sun tambayi cewa su fa gashi tunda a tihu ne a lokacin da aka yi tih ɗin nan ne, sun ce gashi babu rigunansu sun musu kaɗan. Sai annabi Musa ya roƙi Allah cewa to duk wanda ya ƙara tsawo to shi ma rigarsa ta ƙara tsawo. Sannan kuma kada rigar ta yi dauɗa, kada jikinsu ya dauɗa, kada rigarsu ta yi dauɗa. Sannan kuma gashi an tsare musu rana, an ba su haske, kuma an ba su abin da za su ci da abin da za su sha a wannan lokaci. Amma duk da haka sai Allah ta'ala yake ga mana irin butulci da wato suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ina ganin wannan aya wato mu ma kanmu wa'azi ne zuwa gare mu bisa ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana iri-iri, wata ni'imar ta ilimi, wata ta kuɗi, wata ta sarauta, wata ta mulki, wata ta muƙami, wata ta kaki, wata ta kujera, wata kowace a cikin irin ni'imar da Allah ya masa. To idan mutum ya sarrafa wannan ni'ima zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so, to kansa yawa. In kuma ya sarrafa wannan ni'ima zuwa ga abin da yake bai dace ba, to kansa ya cutar. Domin Allah ta'ala yana wa mutum sakamako ne min jinsil amali. Na'am.
To malam Dakta.
طيب، alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. In muka sake duba waɗannan ayoyin wanda suke ƙarshen wannan shafi, daga aya ta 55 zuwa aya ta 57 na ƙarshen wannan shafin. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Akwai a nan ita wannan ayar kanta dimnan za mu iya fahimtar falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su sun samu kansu a yanayi iri-iri na takura da matsi, amma duk da haka ba su nemi wani abu na ta'annuti ba. Sun zama suna da ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka ɗauko yaƙin Tabuk, yana daga cikin yaƙin da aka sha wahala saboda tsananin rana da fari da kuma babu da ake fama da ita, ga nisa. Amma sahabban Annabi ba su nemi wani abu daga wajensa ba su ce to in dai kai annabi ne to yanzu ya kamata ka roƙi Allah yi mana wani abu wanda za mu ɗan samu sa'ida don mu ƙarin imani da kai. Kaga waɗannan su an je da su sun ji zancen Allah, ai ya kamata a ce sun ƙarin imani, amma sai suka ce kai to in ma kana son fa mu yadda fa kai annabin nan ne, to ya kamata ma mu ga Allah nan. Amma kaga sahabbai duk tsananin da suka shiga ba su yi wannan ba. Kawai dai abin da aka samu, sun roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a akan takthiru ta'am. Ya yi addu'a, an tattara ɗan abin da yake hannun ragowarsu, ya yi addu'a kuma Allah ya sanya wa abin albarka. To kaga wannan zai nuna maka falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin fifita da yi musu in an gwada su da irin sahabban Annabi Musa, su waɗannan Yahudawan kenan. Sannan akwai wata magana da a tarihance ake kawo ta, cewar bayan tsawa ta kama su sun mutu, an tashe su, sai da suka ƙara wani ta'annatin. Kaga dai mutumin da ike tunda ita as-sa'iqa ɗin nan fa da yawa mu a Hausa muna cewa sai mu ce tsawa ko mu ce kwaran kwatsa, amma ina irin tayyar ne kaharaba'i, kamar irin wannan abin idan aka yi walƙiya za a gan shi ya taho daga sama zuwa ƙasa, alamar kamar irin wayan lantarki ɗin nan tana abin nan.
Kamar yana tartsatsi ɗin.
Yau to shine wannan, shine sa'iqa ɗin, wanda har a wannan zamanin ma yanzu akwai ƙasar da aka samu Ana ta samun irin wannan tayyari ɗin, ko mutane da yawa suna mutuwa. To shine za ga kamar wata wuta ce take towa daga sama, wacce in ta kama mutum ba ƙonewa zai iya zama gawayi ba, amma dai za ta motse mutum ko kuma ta sa jininsa ya kafe nan take sai ya mutu.
Kamar yadda dai na lantarki yake, kamar yadda jan wutar lantarki yake.
Yawwa, kamar haka take. Wannan ita ake wannan to ita ce ake cewa da ita sa'iƙa.
Sa'iƙa.
Kaga duk wanda wutar lantarki ta kama shi, idan Allah ya sa ya farko aka bashi madara isha kamar yadda ake cewa, to in ka ce ƙara taɓa ta ba zai taɓa ta ba.
Ba zai ba.
Amma duk da haka sai suka ce ai tun da dai yanzu addu'a kai Allah ya ƙara dawo da mu, to ai magana annabtan nan ba bai kamata ta tsaya akan ka kai kaɗai ba. Mu muna son ka roƙi Allah ne ya mai da mu annaba mu 70 ɗin nan.
Su 70 ɗin nan.
Eh, dukkanin su zama annabawa. In suka zama annabawa kaga shikenan. To har wasu suna ganin cewar ya roƙi Allah ɗin kuma ya mai da su. Amma gaskiya ta fuskar waƙi'i da kuma bin diddigin tarihi an ce bai roƙa musu wannan ba, domin ta'annuci ne, tunda inda ya roƙa musu da za a ji labarin wasu annabawa ɗin. Kuma a zamanin Annabi Musa annabi uku kawai aka sani, daga shi sai Yusha, sai kuma shi annabi Harun, su kenan su uku.
Ibn Nun. Annabi Harun.
To kaga inda da wasu annabawan an roƙa an amsa da shi kenan sai a ce akwai ɗin. To wannan yana nuna mana falala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan yana nuna mana kamar inda Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, cewar idan Allah yi wa mutum wata ni'ima to ya kamata ya gode wa ni'imar ta Allah ta hanyar faɗa da baki da kuma biyayya ga Allah.
Allah.
Shi yasa ma suka ba da ƙa'ida malaman suluk suke cewa duk wanda yake son ni'imar da Allah yi masa ta ɗore, to ya ɗorar da wannan ni'imar ta hanyar bin Allah. Wanda kuma yake son ni'ima ta gushe, to ya gayyato fushin Ubangiji ta hanyar saɓa wa Allah, yanzu yanzu nan ni'ima za ta kauce. To sai maganar alman da salwa. Ai akwai ruwaya sahihiya wacce take daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alkam'atu min alman wal mannu shifa'un lil ayn, wanda malamai sun fassara, mu muna fassara shi da darba ko kuma a ce maɗi, tunda ta'arifin da ake masa shine wani irin ruwa ne mai zaƙi wanda yake sauka akan bishiyoyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mu bishiyar da muka fi sani a yankinmu nan ita ce bishiyar ɗorawa. Yawanci a kanta ana samun irin wannan abin a wani lokacin zafi idan ta fara fitar da hudarta tana ɗigar da wani ruwa wanda yake mai zaƙi ne, ana sha.
Wa.
Sannan za ka ga nan da Allah Maɗaukakin Sarki cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wannan kamar ƙa'ida ce ma aka bayar, kuma umarni ne na cewa duk abin da zaka ci ko zaka sha ka tabbatar da wannan abin Allah ya halatta a ci ko ya halatta a sha. Duk kuma abin da watan zaka ci ka tabbatar wannan abin ko dai naka ne ko baka aka yi ko an maka izinin ka taɓa. Shi sa nan sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Amma duk da wannan abin da Allah yi musu sai ya zamanto suka yi wa Allah butulci. Shi sa ya ce wa ma zalamuna. Kalmar wa ma zalamuna tana ɗaukan ma'anar ba su tauye mu ba. Duk abin da muka yi musu ɗin nan suka yi mana butulci to ba su tauye mu ba. Kuma wannan yayi daidai da abin da yake cikin hadisi kudusi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wannan hadisin, yake cewa
Sallallahu alaihi wasallam.
لو أن أولكم
Ubangiji ta'ala yana faɗa cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum,
إنسكم
Wajen.
zuwa dai ƙarshen sa da aka yi magana cewa inda mutane za su zama na kirki duka, wannan ba zai ƙara Allah komai ba.
Bai cutar da Allah.
Inda kuma mutane za su zama su suka fi kowa tsiya da fajirci, wannan ko ba zai rage Allah da komai ba.
Allah komai ba.
Saboda haka za mu ga a nan dai za mu fahimci cewar Allah Maɗaukin Sarki ya ni'imta Banu Isra'ila kuma sannan ya yi haƙuri da su domin sun yi abubuwa iri-iri. Kuma za mu fahimci cewar wahayi shine kat.
Gaskiya.
Dukkanin wata matsala da ake ciki idan an samu wahayi to magana ta ƙare.
Sosai. Wato za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun je hutun rabin lokaci insha Allah sai mu ɗora daga nan kuma mu shiga sabon shirin.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.